وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه، أفأنتم له منكرون؟ ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ja kwanan mu zuwa wannan yammaci na 6 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Allah ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidul Ansar, domin gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar da muka saba. Allah muke roƙo ya albarkaci zamanmu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ɓata ya ba mu ikon kauracewa. Ɗan uwa musulmi, a karatu da ya gabata mun karanta aya ta 47, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana kan mizani. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. An yi magana ne a da akan mushrikan Qurayshawa da gwagwarmaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da su, Yanzu kuma akalar bayani ta koma kan sauran annabawa. Za a yi magana akan Annabi Musa alaihi salam, a yi magana akan Annabi Haruna alaihi salam, a yi magana akan Annabi Ibrahim alaihi salam da ma sauran annabawa. Allah madaukakin sarki ya ce, wa laqad atayna Musa.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Allah ya ce, wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqan. Haƙiƙanin lamari mun baiwa Annabi Musa da Annabi Haruna alaihi assalam al-furqan, shine fayyacewa. Mana an ba su littafi at-taura. At-taura aka ba su. Me yasa aka kira at-taura littafi mai fayyacewa, mai bambancewa? لأن التوراة يفرق بين الحق والباطل، ولأنه يفرق بين التوحيد والشرك. Yana rarrabewa tsakanin gaskiya da bata, yana rarrabewa tsakanin tauhidi da shirka. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kira Alqur'ani mai girma Al-Furqan. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Domin Alqur'ani mai girma yana fayyace maka gaskiya daga bata. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kira yaƙin farko a musulunci, yaƙin Badar, ya kira shi da suna Al-Furqan. Yawmal furqani yawmal taqal jam'an. Saboda haka duk inda ka ji Al-Furqan, ana nufin abin da yake bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Babban Sheikhul Islam, babban malaminmu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, iya da littafi Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Ɗan ƙaramin littafi ne, wani yanki ne na fatawansa da tafi shahara da fatawar Ibn Taymiyyah. Kuma littafi ne da ya kamaci kowane almajirin ilimi ya zo ya karanta. Manyan malamai suna karantawa a majalisansu, suna karuwa da shi. Allah madaukakin sarki ya ce, wa laqad ataina Musa wa Haruna al-furqan. Hakikalin lamari man baiwa Annabi Musa da Annabi Haruna littafin at-Taura. Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne, kuma manzon Allah ne, kuma ɗaya ne daga cikin ulul azmi min ar-rusul, waɗanda suka sha gwagwarmaya da mutanensu, waɗanda suke kuma masu haƙuri, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya fifita su akan sauran annabawa. Annabi Musa alaihi salam an aiko shi ne kawai ga mutanensa, ba ga duniya ba, ga Banu Isra'ila. Kamar da Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa laqad arsalna Musa ila qaumihi, su kadai. Kuma da aka zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce, inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sai aka ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai aka ce, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nas bashiran wa nadhira. Sai aka ce, ya ayyuhan nabiyyu. Sai aka ce, ya ayyuhan, sai aka ce, qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a. Tunda aka so ba annaba, ba taɓa samun annabin da aka aiko shi zuwa ga baki da fari da birom da inyamiri da bature da ɗan China da kowa da kowa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakonsa da kowa da kowa ne. Annabi Musa alaihi salam ba shi kadai ya isar da sako ba, shi tare da ɗan uwansa Haruna alaihi salam, kuma shi ya roƙa, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma ya tare da wani ɗan uwansa ko Annabi Lut alaihi salam, tare suka isar da sako, sun yi zamani tare. Annabi Musa alaihi salam ya san sharrin Fir'auna, ya san ƙarfin Fir'auna, sai ya roƙi Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce, waj'al li waziran.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري
Ya roki Allah madaukakin sarki ya ce, waj'al li waziran min ahli, ka sanya mun waziri daga mutanen gidana. A mutanen gidan nan ma Haruna akhi, ba na son kowa in ba Haruna ɗan uwana ba. Ushdud bihi azri, ka karfafe ni da shi. Ko ka ce ashdud bihi azri, ka bani Haruna domin na karfafi kaina da shi. Wa ashriku fi amri, sannan kuma ka sanya shi ya tarayya da ni cikin isar da sako. Kuma haka aka yi. Allah ya ce wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Wani tafi nan aka bashi? Na farko dai an ce al-furqan, na biyu an ce diya, na uku aka ce dhikran. Amma littafi ne shine at-taura wanda aka baiwa Annabi Musa alaihi salam. Duk waɗannan baki da siffofi ne na at-taura. Wa diya'an, mun bashi haske wanda yake haskakawa mutane hanya wajen tafiya, wajen gano tauhidi da shirka, wanda yake haskakawa mutane hanya su gane halal daga haram, wanda yake haskakawa mutane shara'o'i da hukunce-hukunce, wanda yake haskakawa mutane yanayin mu'amala tsakaninka da Ubangijinka, mu'amalarka tsakaninka da mutane, wanda yake haskakawa mutane abin da ya shafi na dubba da ɗabi'u na mutane, duk suna cikin attaura. Shi yasa aka ce wa diya'an, sai ce wa zikran, da kuma ambato. Shi littafin attaura ba Old Testament ba, a'a, ainihin littafin da aka baiwa Annabi Musa alaihi salam, wanda ba a yi ƙari ciki ba, ba a yi rage ba, ba a yi gyara ba. Wannan littafin tunatarwa ce, wa'azi ne gawa lil muttaqin, ga duk wani mai tsoron Allah. Malam, wannan shi zai nuna maka cewa sakonnin annabawa baki ɗaya ɗaya ne, suna da alaƙa da juna. Attaura bai da bambanci da Alƙur'ani, bambanci kawai shari'o'i da suka sha bamban. Attaura daga Allah, Alƙur'ani daga Allah, Injila daga Allah, Zabura daga Allah, Alfurqan daga Allah, dukansu daga Allah ne. Allah ba zai bayar da littattafai ba, zai bayar da sakonnin da za su yi ta karo da juna ba, ba za su ba tufka da walwala. Hakan nan su kuma annabawan ƴan juna ne, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ƴan uwan juna ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk ƴan uwan juna ne, kai jini ma ya haɗa su. Yanzu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan kai tracing ɗin nasabarsa, ya kai har zuwa ga Annabi Ismail alaihi salam. Shi kuma Annabi Ismail ɗan wane ne? Ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Dukkan su ƴan uwan juna ne. To mu ne yau muke karo da juna, amma su annabawa ba sa karo da juna, littattafansu ba sa karo da juna, suna bishara ne da juna. Kaga littafin ƙarshe kafin Alƙur'ani shine Bible. A ciki Allah ya ce wa mubashiran da rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Saboda haka suna karfafan juna. Me Allah ya ce cikin suratu Ali Imran? Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Haka ne ko?
Na'am.
Qala aqrartum. Wato abin da Allah yake cewa shine, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya turo da dukkan annabawa baki ɗaya, dukkan annaba da ka sani, ka cire Annabi Muhammadu kawai sallallahu alaihi wasallam, sai da yayi alƙawari da su, ya ce gashi na baku littafi da hikima tattare da shi. Idan wani annabi ya zo muku daga baya, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda littafinsa yana gaskata littafin ku, aqarartum wa akhadhtum ala dhalika isri, shin kun yi ikrari cewar za ku goya masa baya, kuma kun akkada wannan alƙawarin naku da alƙawari mai ƙarfi? Qalu aqararna, duka sun yarda. Ba wani annabin da aka turo da bai yarda da Annabi Muhammad ba, babu shi. Allah ya ce to ku shaida, ni ma na shaida. In ji Allah, kun shaida, ni ma na shaida. To gashi yau kuma al'umma sun zo suna cewa ba su san Annabi Muhammad. Allah ya ce wa zikra lil muttaqin, akwai wa'azi a cikin ga masu tsoron Allah. To menene siffofin masu tsoron Allah nan? Na'am.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Allah madaukakin sarki ya ba da siffofi guda biyu waɗanda suka zo cikin Attaura kuma suna cikin Alƙur'ani. Ga duk mutumin da yake so ya gane shi mai tsoron Allah ne ko ba mai tsoron Allah ba. Yanzu ga ma'auni, kowa a nan, duk wanda yake so ya gane cewa yana da tsoron Allah ko bai da tsoron Allah, to Allah ya ba da siffofi guda biyu. Tambayi kanka, ina da wannan siffar? Idan kana da ita, kana da wani abu na tsoron Allah. Idan baka da wannan siffar, to ba nan baka da tsoron Allah. Siffa ta farko, alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Siffa ta biyu, wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Me ake nufi da alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib? Waɗanda suke tsoron mahaliccin su a ɓoye. Jama'a, mun fahimta? Waɗanda suke tsoron Allah mahaliccin su a ɓoye, ba wai a bayyane kawai ba. Ba a bayyane kawai ba. Yawanci tsoron Allah mu a bayyane. Idan mutum ya tafi sallah ya dawo, ya zo yana karatun Alƙur'ani ana ganin shi, yana ba da sadaka ana ganin shi, yana zikiri ana ganin shi, yana addu'a ana ganin shi, duka a bayyane. Irin tsoron Allah da Allah ya fi so shine ka yi shi a ɓoye inda ba wanda ya sani sai Allah. Wata rana Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya ga wani bawan Allah wanda ya cika gemu, ya dangale wando, ya buga rawani, ya sunkuyar da kansa, kansa a ƙasa, yana tafiya kamar ƙasa za ta tsage. Wai alamun me? Alamun wai tsoron Allah ya yawa. Wallahi ya haɗa mishi duka a wuyansa ya ce, "Ɗaga kanka. Tsoron Allah baya nan gurin. Tsoron Allah baya nan." Kar ka yi saurin yarda da mutum don ya zo maka siffa na mai tsoron Allah. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi thalath. Hadithin Muslim. Tsoron Allah cikin zuciya take. Amma kuma idan tsoron Allah ya tabbata a cikin zuciya, sai su nuna a gabbai. Ala wa inna fil qalbi mudgha, idha salahat salaha al jasad kullu, wa idha fasadat fasada al jasad kullu, ala wa huwa al qalb. Nan kuma kar mutum ya zo yana badakala, yana ayyukan asha, yana alfasha, idan ka tambaye shi ce attaqwa ha. Idan akwai attaqwa ha hunan, to dole mu ganta a ido, a kunne, a hannu, a kafa, a ko'ina. To lamarin da la ifrata fihi wala tafrit. Ba sassauci, ba azarbabi. Allah ya ce sifa ta farko, alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, waɗanda suke tsoron mahaliccin su a ɓoye. Akwai malaman da suka ce waɗanda suka yi imani da Allah ba su gan shi ba. Shi ma yana daga cikin yakhshawna rabbahum bil ghaib. Kai imani da Allah kuma baka gan shi. Amma ainihin abin da ake nufi, ka ji tsoron Allah kuma a ɓoye. In za ka ji tsoron Allah, ka ji a sarari, ka ji a ɓoye, amma a ɓoyen ya fi lada. Allah madaukin sarki yana cewa, man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib. Haka ne ko? Udkhuluha bisalam. Zalika yawmul khulud. Lahum ma yasha'una 'inda rabbihim wa ladayna mazid. Lahum ma yasha'una fiha wa ladayna mazid. Allah ya ce, man khashiya ar-rahmana bil ghaib, wanda ya ji tsoron Allah a koyi, wa ja'a bi qalbin munib, ya koma gurin Allah da zuciya gari suna ta komawa ga Allah. Duk mutumin da yake tsoron Allah a koyi, me sakamakon sa? Allah ya ce udkhuluha bi salam, na farko gidan aljanna. Kamar yadda ya zo cikin wata aya daban, Allah yake cewa alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Ajrun gingime, ajrun kabir shine aljanna. Duk inda ka ji ajrun azim, aljanna ne, ajrun kabir, aljanna ne, ajrun karim, aljanna ne. Allah ya ce gobe kiyama mala'iku suna bakin aljanna suna haba haba, suna maraba da dai, udkhuluha bi salam. Zalika yawmul khulud. Idan kun shiga kuna masu tsoron Allah a ɓoye, idan kun shiga sai a ce zalika yawmul khulud, shiga ce ta dawwama, ba za ku fito ba. Ka san abin da ya ɓata daɗin duniya ke, duk kuɗinka akwai mutuwa.
Duk yawan lafiyarka akwai mutuwa. Kenan duk daɗin duniya daɗi ne mai yankewa. To daɗin aljanna baya yankewa. Dalika yawmul khulud. Sai Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Duk abin da suke so cikin aljanna. Malam, wallahi idan Allah ya jarabce ka da son kuli kuli, ka ce shi kake so aljanna, wallahi za ka ci. Ka san akwai wata baiwar Allah, wata dattijuwa ce ba, da aka jarabce ta da san rake, sai aka ce to gobe kiyama wai ina za a same ki ne? Sai ce a neme ni a yan rake. Ita a yan rake za a same ta. To duk abin da kake so, sai dai babu abin, kuma babu abin da Allah bai ci. Allah ya ce waladaina mazid, bugu da ƙari, muna da ƙari da za mu ba mu wanda ba mu san shi ba. Ƙari shine mai shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine kololuwar jin daɗin aljanna. Malam, babu abin da ya kai ganin Allah. Yanzu wani ana karanta masa aya sai a ce wa hurul ain, sai kaga yana haɗe yawo. Wallahi tallahi ganin Allah ya fi hurul ain. Matasa kun ji? Ganin Allah subhanahu wa ta'ala wallahi ya fi hurul ain. Sai kashi sai an shiga aljanna. An baiwa kowa abin da yake so, kowa ya gamsu. Wanda mun sha bayani, talakan aljanna shine mai duniya su goma. Duk duniya, wannan duniya da muke ciki, talakan aljanna shine mai duk duniya su goma. Wannan talaka ne, ba shi da komai aljanna. Wannan ba dole ya gamsu ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce da kowa, kowa ya gamsu, sai mu ce ya ubangijin mu, ba za mu gamsu ba, me ya saura ba a bamu, mun gamsu 100%. Sai malamai su ce ya Allah, mun karanta a cikin littafin ka cewa za mu ganka, shine kawai abin da ya saura. Allah subhanahu wataala sai ya yaye hijabin da yake tsakaninsa da mutane, sai ka ga Allah. Idan kun ga kun kai ku tiriliyan ne a cikin aljanna, kowa sai ya gan shi tsaf tamkar shi kadai da Allah. Manzo Allah ya ce la tudamuna fi ru'yati, ba tirmitsitsi ba turereniya. Kai in kana son ka riƙa hira da Allah ma duk sanda kake so, shi ma ba yankewa, daɗi ne mara yankewa. Duk sanda kake so ka ga Allah zai zo ya zauna tare da kai aljanna, ku hira. Mana ku hira da Allah. Allah ka bari mu hira da kai ya Allah. Alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. To menene zai nuna maka cewa kana tsoron Allah a ɓoye? Menene tsoron Allah a ɓoye a aikace? Akwai hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhu cikin Sahih Muslim da Bukhari. Hadithin sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. A cikin wannan hadisin an ambata mutum uku waɗanda suke tsoron Allah a ɓoye, kuma shi ya kai su ƙarƙashin inuwar al'arashin Allah subhanahu wataala gobe kiyama. Na farko, rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynah. Mutumin da ya zauna shi kadai a shagonsa, shi kadai a masallaci ba kowa, shi kadai a ofishinsa ba kowa, shi kadai a cikin mota ba kowa, kawai sai tana da girman Allah, kawai sai fashe kuka. A ɓoye sai ya fashe da kuka. To wannan mutumin yana tsoron Allah ne a ɓoye. Irin wannan tsoron Allah ake so. Irin tsoron Allah da muka rasa a Najeriya. Ana shekara 4 da na yi a Saudiya, yawanci idan na shiga masallacin Madina ko masallacin Makka, wallahi yawanci sai na tarar da mutumin da ya daga hannu gabanin a shiga sallah yana haka haka, yana kuka, yana zubar da hawaye. Kullum sai kaga wannan. Masu zuwa umra kuna gani ai. Amma malam, tun da na dawo Najeriya shekara 30 da wani abu, idan kowa a bushe. Kowa idan shi kyam kyam zaka ji. Wallahi tallahi bana da matsala. Yawancin Larabawa suna mamaki a Najeriya, su ce gashi mu batun sallah mu da kanka ba. Malam, mun fi Saudiya iya sallah. A ce an kira sallah kaga mutane Sun shiga masallaci, ai kowa ya koma masallaci. Mana mun fi su iya, mun fi su iya. Masu kawo mana ziyara na Najeriya suna mamaki idan suka zo Kano yadda mutane suke tafiya sallah. Idan umra ne da aikin haji, in ka zo ga 'yan Najeriya barjak, to sai su ce, "To ina ne matsalar ku ne?" Amma kuma inda ake aikin hajjin nan, ake umaran nan, in kana neman 'yan sane masu yankan aljihu, to 'yan Najeriya ne, 'yan Najeriya ne. Wallahi lamarin namu sai ka rasa ina ne matsala. Ga arziki a ƙasa, ga shugabanni, ga masu ilimi, ga masu addini, ga kulawa da addini, amma malam komai namu a tarwatse yake. Saboda malam, kun san ina ne sirrin nan? Shine rashin tsoron Allah nan, shine rashin tsoron Allah nan. Tsoron Allah mu a zahiri babu a koyi. Man zakara Allah khaliyan fadat ayna. Kuma malam, alama ce ta nutsuwa, alama ce ta jarunta kai kuka dan Allah. Ba kasawa ba ne, ba gasawa ba ne. Sayyidina Umar kowa ya san shi, kakaf cikin sahabbai akwai wanda ya kashi ƙarfi? Sayyidina Umar bin Khattab ba wanda ya kashi ƙarfi. Amma a kumatunsa nan haka akwai baƙaƙen zane guda biyu inda hawayensa yake zuba, sai masa zane a fuskarsa, kuma idan shi a bushe. Ana akwai matsala, akwai matsala. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu cikin wannan hadisi, sadaqatu sirr, sadaqatu asir, sadaka ta sirri. Mana yanzu haka, yanzu ana cikin azumi ko? Ni yadda na sani a sauran ƙasashen Laraba duka sun san gidajen talakawa. Mutum zai je kasuwa ya loda wa ɗinsa buhun shinkafa, buhun spaghetti, menene a abin nan, fulawa, magi, mai, dukka ka cika su. Kawai sai ka je gurin ka sauke, ka gama sauke dukkan wannan abincin a bakin gate, a bakin ƙofa, sai ka kwankwasa. Ana zuwa ana soma budewa, kawai sai ka shiga mota ka gudu. Abin da na sani kenan. In ka je Yaman za ka ga wannan, in ka je Misra za ka ga wannan, in ka je Saudi Arabia shi kenan ma ka gama. Amma a Najeriya mutum zakka fa ta wajiba zai bayar, ba wai sadaka ba ne. Zakkan nan dole na haƙƙin mutane, dole ne ka bayar. Amma wai sai ka sa mutane sun yi layi kana raba musu, kuma social media duk su kasance suna nan ana ɗaukawa ne ma mai raba zakka. Mana ina tsoron Allah? An ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Mutumin da ya bayar da wata sadaka ya koye ta, hannun hagun ma bai san abin da dama ya bayar ba. Ana ba da miliyan 1, miliyan 2, kawai duk ta cika mutane buɗe buɗe a je mu sadaka. Siffa ta uku a cikin wannan hadisi shine tsoron Allah a ɓoye, barin zunubi a ɓoye. Wa rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah rabbal alamin. Allah ya haɗa ka da wata mata a lungu, kyakkyawa ce, mai matsayi ce, mai kuɗi ce, kuma ba kowa a gurin, sai kawai ta neme ka da sharri da alfahasha. Sai ka ce ni mai tsoron Allah ya ba na yi, Allah ya baki haƙuri, ka bar gurin. Mana wannan shine tsoron Allah. Kaga ta'atul khalawat kenan, tarku dhunub fil khalawat. Akwai abin da ake ce masa dhunubul khalawat ko al ma'asi al khafiyya. Zunubai ne amma kuma na koyi. An gane ko? Zunubai ne na koyi, ma'asi ne na koyi. Shi ma opposite ɗin, wato mutum ya bar sako ne a ɓoye. Malam, ko da mutum da ka gani yana da wani ƙaramin laifin sa da yake a ɓoye, ba wanda ya sani sai Allah. Duk yawan mu cikin masallacin nan, kowa yana da nashi da yake ya san laifi ne, baya son kowa ya gani, amma wallahi Allah yana gani.
Yanzu maganar nan da nake, kowa ya fara tunanin nashi. Tabbas haka yake. Shi yasa gobe fa, gobe kiyama ya fito da sara'iru. Duk wani abubuwan ba zai zanto suna fito a fili, za su fito. To, iya daga cikin tsoron Allah, iya daga cikin irin tsoron Allah a ɓoye da Allah yake so, malam, abin da ba ka son ka yi shi a fili a kanka, saboda zaka zanto, zai zanto abin kunya, zai zanto abin tozarci, malam, a ɓoye makarka. Wannan shine cikakken tsoron Allah. Ba ka shiga ɗaki, ka ɗauko waya, ka buɗe can, ka buɗe can, ka gama kallon tsiyatakun duniya, sannan za ka fito waje ka tace gemun ka, ka ɗaga lawar ɗinka, wai kai ne mutumin kirki. Allah ya sa mu dace. Wallahi in za mu bi shari'a ta Alƙur'ani mai girma, shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga society ta zauna lafiya. Yanzu idan kowa zai ji tsoron Allah a koyi, dan Allah akwai wanda zai cuci wani? Ba za ka ɓoye kayanka ba, za ka rufe shagonka ba, saboda kowa ba wanda zai zo ya sata. Allah fa. Malam, masu zuwa Saudiya ba su ga wannan ba. Don da yake zuwa Saudiya yanzu ne dai ban sani ba, amma wallahi har muka bar gurin, kaga kewayen haramin Makka dukka shagunan gwalagwalai, gwalagwalai ba. Wani shago in ka duba maƙil yake daga sama har zuwa ƙasa, yana ƙyalli da gwalagwalai zalla, wanda wani kuɗin sa an ga kiyasta a naira sai dai ka ce biliyan kaza, ba za ka yi a cewa biliyan kaza ne, mutum ɗaya ne. Yana ji harshe Allahu akbar, Allahu akbar, kawai shikenan, kawai zai aji. Akwai kusa ba su an kira sallah ko ya fita. Malam, wallahi shagon nan a buɗe zai bari kuma zai je masallaci. Ba kwa gani? Ana shiga New Market, ka buɗe New Market ka gani ga ikon Allah. Iya daga cikin man khashiyar rahmana bil ghaib wa ja'a bil qalbin munib, alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Mutum ya tashi da daddare ya sallah, mutum ya tashi da daddare ya sallah, musamman cikin azumin nan, lokacin tahajjud, lokacin qiyamul layl, kowa na bacci, ba mai ganin ka sai Allah. Matanka ma kowa na ɗakinta tana bacci, ‘ya'yanka kowa na ɗaki yana bacci. Ƙarfe 3 dare kawai ka miƙe ka shiga bayan gida, ba mai jin ƙaran takalmin ka, kai alwala ka fito ka tsaya ya raka huɗu, shida, takwas, 10, ka koma ka ja bargonka ka yi bacci. Ba wanda ya sani gari ya waye, ba sai ka hira da wani ba. Wallahi malam, ka san matsalar kai. Wani fa baya kiyamul lailin nan, idan Allah ya taimake shi kwana ɗaya ya tsaya, wai ya zo ya zauna cikin jama'a sai ya dinga hamma da gangan, hamma yayi nan. Malam, me ya faru? Wallahi bacci bai ce ni ba ne. A jiya ƙarfe 2 tashi. Malam, kana wannan, malam, sun rushe. Kana wannan sun rushe. Kuma shedan ne zai ta zuga ka, ka faɗa, ka faɗa, ka faɗa, har sai ka faɗa. Kana faɗa duka sun rushe, sun rukuje. Ba ku yi aiki dan Allah. Eh, wallahi ko ya ake ka daure. Shedan na ce maka ka bayyana, ka fallasa kanka, ce san ba zan yi ba sai na samu wannan ladan. Allah ya ce alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Sannan sifa ta biyu, mutane ne masu tsoron kiyama. Duk sanda aka ambaci tashi alkiyama zaka ga hankalin su ya tashi, saboda sun san me zai gudana a kiyama. Akwai hisabi a kiyama, akwai amsa littafi a kiyama, akwai auna ayyuka a kiyama, akwai tafiya akan sirati a kiyama, akwai kusantowa da rana a kiyama. Duk wayannan suna nan baki ɗaya. Ka san cewa ƙalubale da zaka fuskanta. Saboda haka ana ambatan kiyama kawai zaka ga hankali ka tashi.
Kuma shi Allah fa haka yake so. Allah ya ga mana kiyama abun tsoro ne, mu yarda abun tsoro. In baka yarda abun tsoro ne ba, kana da matsala da Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kururuta mana kiyama cikin littafinsa. Arama, karanta mana farkon Hajji.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Wannan kawai ya isa. Ina jin ba sai mun fassara ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron mahalicci. Allah ne yake ga mana don mu ji tsoro. Inna zalzalata sa'ati shay'un 'azim. Girgizan alqiyama abu ne mai girma. Allah ne ya ce haka. Yawma tarawnaha, ranar da zaka ganta ita kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at, kowace mai shayarwa za ta mance da abin shayarwarta. Mallam, wannan ba ƙaramin abu ba. Ce mace da jinjira ko da jinjiri ta mance da shi. Mallam, wannan ba ƙaramin abu ba. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, duk mace mai ciki mai juna biyu ko wata 2 ne, 3, 7, 6, ta dukka za su haihu. Haihuwan dole. Haihuwan me yasa? Saboda tsoro. Allah ya ce wa taran nasu sukara, kaga mutane kamar suna cikin maye, sun sha giya sun bugu. Amma ba su sha giya ba, ba maye ne ke ɗiban su ba. Allah ya ce walakin azaballahi shadid, azabar Allah mai tsanani ce. Allah ya kuɓutar da mu. Saboda haka muminin gaske mai sifar taqwa shi da duk lokacin da aka ambaci kiyama, malam zai tsorata. Sannan Umar bin Khattab radiyallahu anhu wata rana yana tafiya cikin garin Madina, kawai sai ya ji ana karatu. Mai karatu ya soma daga wattu, kawai sai ya tsaya. Wattu wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitil ma'mur was saqfil marfu' wal bahril masjur inna azaba rabbika lawaqi' fawaqa'a. Ana cewa azabar Ubangijinka da gobe kiyama mai faruwa ne, kawai sai faɗi a gurin. Mana aka kai shi gida, malam, wata guda ana kai mai ziyara, ana mai jaje. Wata guda. Wannan imani ya ƙare. In za ka gwada kwatanta rayuwarsu da rayuwar mu, za ka san cewa muna cikin shan sosai. Dan dama dama lokacin da Allah yake taimaka mana hayyacin ya dan dawo shi ne cikin Ramadan. Shi ma lokacin an gama dore mugaye shedanu sun bar mu, shi yasa muke taruwa haka. Yanzu wannan taron na tafsiri, zo bayan Ramadan da sati 2 ka zo ka gani, zaka ga wannan taron. Ce zan yi tafsiri nan, zaka ga wani ya zo. To Allah ya sa imanin mu ya dore. Na'am. Ina muke ne? Wa hadha dhikrun mubarak.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah ya ce wa hadha dhikr. An gama maka bayani akan Attaura, akan Annabi Musa da Annabi Haruna da littafin da aka ba su Attaura. Yanzu kuma an dawo kan Alqur'ani mai girma. Allah ya ce wa hadha, wannan kuma dhikrun, tunatarwa ce. Shi ma Attaurar sai da aka ce wa dhikran lil muttaqin, wa'azi ne, tunatarwa ne ga masu tsoron Allah. To shi ma Alqur'ani mai girma tunatarwa ne ga mu'minai. Wa hadha dhikrun inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun.
Wa hadha dhikr, wannan kuma ambato ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Iya daga cikin sunayen Alqur'ani da sifofinsa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a wani guri, hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Wannan kuma littafi ne da muka saukar da shi tarin albarka, ku bi shi, ku ji tsoron Allah, tsammanin za ku samu rahamar Allah. Annan kuma sai ya ce wa hadha dhikrun mubarak, wannan kuma ambato ne mai tarin albarka. Tunda Allah ya ce Alqur'ani mai albarka ne, wallahi mai albarka, wallahi tallahi mai albarka. Duk wanda ya rabe shi sai ya samu albarka, duk wanda ya guje shi sai ya rasa albarka. Kaga mala'ika Jibrilu alaihi salam shine malamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani, mai albarka ne, sai ya zanto shugaban mala'iku baki ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi aka saukarwa wannan da albarka ya isar da sako ga mutane, sai ya albarka ya zanto shugaban annabawan duniya baki ɗaya. Daren da aka saukar da Alqur'ani ciki, daren Lailatul Qadar, sai ya zanto shugaban direbun duniya baki ɗaya, mai yawan albarka, mai tarin albarka. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Watan da aka saukar da Alqur'ani mai girma, watan Ramadan, sai ya zanto jagora da shugaban dukkan watannin duniya baki ɗaya. Garin da aka fara saukar da Alqur'ani mai girma, garin Makka, shine Ummul Qura, shine uwar garuruwan duniya baki ɗaya. Saboda haka gidan da ake karatu Alqur'ani shi ma mai albarka. Yaran da suke karatu Alqur'ani masu albarka ne. Matanka masu karatun Alqur'ani duka masu albarka. Amma yayin da mutum ya janye daga Alqur'ani, daga karatunsa, tunaninsa, fahimtarsa, aiki da shi, karantar da shi, mana mutum ya rasa albarka. Wa hadha dhikrun mubarak, wannan ambato ne mai tarin albarka, anzalnahu, Allah yake mu muka saukar. Wa dhamiru lil azam. Afa antum lahu munkirun? Afa antum lahu munkirun, inji Allah. Yana tambayar Qurayshawa ne ba, kafirai ne. Afa antum lahu munkirun? Abin tausayi ne Allah ya yi wannan tambaya, saboda su'alun tawbihiyyun inkari, istifhamun tawbihiyyun inkari. Allah yana tambaya ne, yana zargin su ne, me yasa kuke kin Alqur'ani mai albarka? Yana inkari ne, me yasa kuke kin Alqur'ani mai albarka? Kuma Allah da kanshi ya ba ku albarka, ku ce ba kwa so. Har ba ya fito yana cewa afa antum lahu munkirun. Wala Allah ya shirye mu baki ɗaya. Anan za mu dasa aya. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai tsokaci a ƙarshe wannan karatu. Wannan roƙon alfarma ne ga ɗan uwa. Mu 'yan Najeriya ne, haka ne? Ita ce ƙasar mu. Yanzu kuma muna zaune ne a Plateau. Ko ɗan kai ɗan cirani ne, ko kai ɗan ƙasa ne, malam, yanzu muna cikin Plateau. Haka ne? Ƙasar mu tana buƙatar addu'a, musamman kuma cikin azumi. Yadda kake wa kanka addu'a kullum, kai wa ƴaƴanka da matanka. Dan Allah jama'a, kowa yayi wa wannan ƙasar addu'a. Wannan kuma sunna ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar ka, ka so ta, kai kishin ta, kai mata addu'a. A matakin ƙasa duka malam, ba mu da zama lafiya, ba mu da tsaro. Abubuwan kuma sai ƙara lalacewa suke. Duk kuna ji, kuna kan social media, kuna jin rediyo, kuna jin satellite, kuna jin television. A Zamfara bai jima ba da aka yi kisan mutum 50. Baya wannan bai jima ba da aka yi kisan mutum 30. A Naija garkuwa aka yi da waɗansu ma, a sorry, leta aka turo wa malamai a Niger State. Inna lillahi. Kaji dan iska yana turo leta. Letan me? Wai idan kuna son a bar ku ku yi wa'azi, ku tafsiri lami lafiya, ku tara miliyan 100 ku kawo. Yanzu kai a ce maka yadda muke wannan tafsirin, a ce wani ya turo mana leta ba za mu yi tafsiri ba sai mun tara miliyan 100 mun kai. Kai ka san ƙasa ba zaman lafiya.
A daidai lokacin da sojojin Amerika suka iso Najeriya, wai sun zo ba mu zama lafiya. A daidai wannan lokacin abubuwa suke ƙara lalacewa. Idan ka zo kuma a matakin Plateau, ranar Juma'a da ya wuce aka kashe mutum biyu tare da wasu shanu, dabbobi. Ranar Asabar kuma sai aka kashe mutum uku, duk sun yi tafsiri suna dawowa nan Dorawa babu. Tafsiri suka je suna dawowa sai aka kashe su duka su uku. Mutum ɗaya ma aka yanka kansa aka tafi da kansa. An ce matasan Birom. Jiya kuma sai muka ji an farwa wa wasu mutane an kashe mutum tara. Yau ɗin nan, yau ɗin nan an ce akwai 'yan Jos da suka fita, matasa huɗu, hanyar Barikin Ladi, 'yan gwanjo ne ko, duk an kashe su su mutum huɗu. Haka abu na farko dai, bayan addu'a, dole a yi kashe daga gwamnati. Mas'uliyar nauyin kulawa da jinanen al'umma da rayukansu da dukiyoyinsu, wannan a rataye yake akan gwamnati. Kuma shi yasa ba a bar kowa ɗauki makami ya kare kanshi da kanshi. Yau kana ɗaukan makami za a kama ka, kai laifi. Mu mun dogara da Allah, sannan mun dogara da gwamnati. Gwamnati ta tashi tsaye, ta kuma abin da gaske, kuma ta cire batun addini ko kabila cikin wannan lamarin. Batun jini ake, batun mutum ake. Wato wani abin mamaki shine, zaka ga Fulanin nan an je an far musu an kashe su, shiru zaka ji, shiru kawai, ba mai magana, ba mai cewa komai, sai dai kawai 'yan social media ɗin mu, ka ji Facebook kaɗan kaɗan, ka ji Unity Radio na magana, amma shiru kake ji. Da zaran kuma sun je sun yi retaliating, sun kashe mutum kaza, sai ka ga duniya ta tashi, wayyo Allah mun lalace, sai an daina kiwo a Plateau. Ke ku daina noma a Plateau ba. Ba za mu samu zaman lafiya ba sai an daina kiwo a kan Plateau, a ƙasar Plateau. To idan za a daina kiwo a ƙasar Plateau, a daina noma a ƙasar Plateau. Me yasa ai za a yi noma ba za a yi kiwo ba? To saboda haka dole sai gwamnati ta yi da gaske a cire batun kabila. Idan musulmi ne suka yi ba daidai ba, a kama su a hukunta su mu gani. Idan waɗanda ba musulmi ne suka yi ba daidai ba, a kama su a hukunta su mu gani. Tun da ake kashe mutane, malam, sau nawa kaga an kama mutane? Sau nawa? Ko an samu an kama, daga baya za ka ji shiru. Kwana-kwanan nan wani bawan Allah, wani bawan Allah, kwana-kwanan nan, malam, ba shi da lafiya ne, ce zai tafi Vom. Vom zai tafi, ya yi alkawari da likita zai je ne magani. Ya isa gurin bai san inda za shi ba, ya tare mashin a sai su din ko sai guri kaza ku kai ni, kawai sai aka ɗauke shi, kawai sai aka yi gefe da shi, aka yanka shi, aka ƙona shi. Kuma yanzu na yau ɗin nan guda huɗu da aka kama duk an ƙona su. To malam, a zuba ido wa'annan abubuwa suna tafiya ba magana. Malam, idan state government sun kasa, federal government ku turo mana sojoji da yawa, mu zauna lafiya. Malam, Allah ya shaida, musulmin garin Jos ba sa son yaƙi, ba sa son tashin hankali. Tun da aka yi ko 2001 ne ko 2007 ne aka yi ba ta kashi da sauransu, har zuwa yau kun taɓa jin wani abu cikin garin Jos? Babu. Amma wannan na ƙauyuka da kuke gani da kuma namu na nan garin Jos da suke tafiya, malam, za su jawo mana bala'i fa. Allah ya ba mu zama lafiya. Waɗanda suke yi, Ubangiji Allah ya tona asirin su. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya baiwa gwamnati adalci akan talakawanta. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.